الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna yi ma Allah godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka kuma a ƙarƙashin addini na musulunci. Wannan babbar ni'ima ce wacce muke gode ma Allah a kanta. Wani mai rubutu yana cewa al-islamu ni'ima, musulunci ni'ima ce, kuma walaysat ni'matul madiyya, ya ce ba ni'ima ce wacce ake ci idan ta rube a yi bayan gidanta ba, ba kuma ni'ima ce wacce ɗan adam idan ya saka tana sabuwa ta tsufa ya cire ya jefar ba. Ni'ima ce wacce take wato sarmadiya, wanda take har abada. Domin duk wanda yake cikin musulunci yana cikin wata ni'ima ta har abada. Qur'ani ya farfadi wurare daban-daban yana kiran musulunci da ni'ima ce. Wazkuru ni'matallahi alaikum, haka Allah ya ce wannan ni'ima ce ba ta kuɗi ba ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kuka wayi gari a cikin wannan ni'ima din yan uwa ne, ba ni'imar kuɗi ba ne ko ta mulki, ni'ima ce ta addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika ni'ima ta akan ku, ba ina nufin ni'imar kuɗi ba ko ni'ima ta sarauta ko ta wani abu mai kama da haka, ina nufin ni'imar musulunci. Annabi Musa yana gaya wa mutanensa, yana gaya wa Fir'auna da mutanensa lokacin da suke masa gorin ya yi wani aikin da ba shi kenan ba, ya bar garin, yanzu ya dawo a matsayinsa na manzo mai isar da sako, sun masa gori ya aikata wasu ayyuka ya bar garin. Annabi Musa yake ce musu fa'altuha idan wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin fa tilka ni'matun tamunnuha alayya. Ya nuna musu addinin nan wata ni'ima ce. Hatta labarin yan wuta da Allah ya bayar a cikin suratu Safat, wanda wani yana cewa inni kana li qarin, ina da aboki, ko za mu laika gidan wuta tun da ban same shi a aljanna ba, wataƙila mu riske shi a wuta. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim, sun gan shi sun leka sai suka gan shi cikin wuta. Dan aljanna yana cewa walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhtarin, ba dan ni'imar addini da Allah ya mun ba da na kasance tare da kai wajen shiga wannan wuta. Ala ayyati halin, musulunci ni'ima ce wanda Allah yake gaya wa annabi cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, ni'imar Ubangijinka ka faɗe ta, ita ce wannan addini, ba magana ce ta kuɗi ba. Duk wanda Allah ya bashi musuluncin nan ya zama shi ɗan shi ne, to ya gode ma Allah a matsayin Allah ya azurta shi da wata ni'ima, ni'imar rayuwa ta duniya da kuma ni'imar rayuwa ta lahira. Sai dai da yawa daga cikin musulmai ba su gane hakan ba, don haka wani yana ganin idan ya rasa kuɗi to ya rasa ni'ima. Allah da ya baka addini da turowa annabi da wannan littafi ya ishe ka kadai abin alfahari. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Tafsirin Tantawi ya kawo wata magana wanda an samo ganima ta yaƙe-yaƙe da aka yi, sai ɗaya daga cikin kwamandoji yake gaya wa Umar, Umar ka zo ka ga yadda abubuwa suka kasance. Umar ya zo ya ga taron raƙuma da dabbobi wadda aka samu na ganima, sai yake karantawa Umar wannan aya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
Umar ya ce masa kazzabta, ƙarya kake, ba wannan ne Allah yake nufi ba da bi fadlihi wa abin nan falalar Allah. Sai ya ce masa bi hadha islam wa bi hadha nabi wa bi hadha alquran, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Da wannan ne za ka yi alfahari. So duk wanda Allah ya bashi littafi, ya bashi bai da shi musulmi, ya kuma bashi annabi sallallahu alaihi wasallam, to an gama masa gata. Muna godiya ma Allah a bisa wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Bayan wannan, yan uwa, an haɗu a wannan guri, ba wani abu ne sabo za a zo a gaya muku ba, wani abin da ba ku sani ba. Duk maganganun da za mu faɗi kun san su. Inda ba dai kawai kuna son ku ga sabon mutum ya zo, shi kenan, kuma kun gani. Amma babu wani abu da za a zo nan ba a karanta muku shi a addini ba, duk kun san shi, komai kun sani. Inda ba kawai dai mu sadar da zumunci, mu haɗa fiskokinmu, mu yi wa junanmu fatan alheri, kuma mu tashi. Amma ba dai na zo da wani abu wanda zan gaya muku wani sabo ne a ilimi, babu. Duk ba wani abu sabo a ciki, ba abin da ba a gaya muku ba. Ko akwai? Komai an gaya muku. In komai an gaya muku, ai ku sallame ni in tafi. Wato ba za a sallame ni ba kenan. To za mu karkata maganar mu ce kamar yadda muke magana da wani ranar Malam Mustapha ya kira shi, ce a yi magana a kan abin da ya shafi wato tarbiyya wadda matasa. Gaskiyar magana shine muna da baƙin ciki ƙwarai da gaske da damuwa saboda yadda matasa suka samu kansu a cikin wani irin yanayi wanda ba shi da daɗi. Kuma iyayenmu dattawa da suke cikinmu masu shekaru da yawa, lallai in sun kalli abun za su yi baƙin ciki da takaici ƙwarai da gaske. Saboda halayyar tamu ta zama wata irin halayya. Yawanci yanzu za ka ga manya ba su da girma, kuma matasa sun rasa kunya su kuma, wanda duk ya rasa kunya ko ya rasa babban alheri. A wani lokacin ma ba za a ce sun rasa masu faɗa musu ba, an dai gaya musu sai dai in ba su yarda ba ne kawai. Zukata ne suka zama wasu irin zukata, kuma yanayi da aka samu kai sai ya zamanto abubuwa sun tafi sun lalace. Wanda idan kun kula za ku ga cewa, ban san dai ku a nan ba, amma dai mu ta can inda muke yanzu kamar babu wanda ya wuce a zage shi. Kuma yawanci 'yan ƙasa da shekara 40 ne suke wannan ko ƙasa ma da 30. Babu sarki, babu malami, babu gwamna, ba ɗan majalisa, babu liman. Kowa in tsautsayin a zage shi a ɓace shi ya taso za a yi masa. To, ban san wane irin generation ne zai taso ya biyo baya ba idan masu shekara 70 zuwa wani abu suka gama mutuwa suka bar ire-iren waɗannan na bayan ƙasa. Generation ɗin ba shi da kyau. Wani al'ummar da za ta fito a nan gaba ba ta da kyau. Sai dai abin da Allah ya na rahama. Akwai abubuwa da suka jawo mana waɗannan abubuwa wanda su muke son mu ambata. Sannan su suka ɓata mana zuciya. Akwai kuma abubuwa da ake maganin su na gyaran zuciya, da kuma abubuwan da wala Allah za a yi tarbiyyar mutane a kansu. Waɗannan abubuwa guda uku ne: akwai fasadul qalbi, akwai salahul qalbi, akwai ma yurabba alaihi muslim. Ma'ana Akwai ɓacin zuciya da zukata suka ɓaci, akwai kuma gyaruwar zuciya, akwai kuma abin da ya kamata a ce an ɗora mutane a kansa, saboda wala Allah ya ba su tarbiyya. Kuma matsalar da za ka kula da ita a yanzu shine, ba wai yanzu mun taru a nan in nai magana wani ya cilla kabbara kamar za ta tada masallaci, kuma in ba a yi sa'a ba wannan abin da ya cilla kabbarar a kansa mai yawa ba zai aiki da shi ba. To ya zama shiriri ta ke. In har abin ya ƙawata ka kuma har ya sa ka kai kabbara, to kuma kamata ya ka tsara rayuwarka a kai. Wannan shine babban abin da ya kamata. Mutane ba su rasa karatu ba, ana yi musu karatu, amma an rasa aiki. Daga cikin babban abin da ya cuce mu shine akwai al-bu'du an manhajillah, al-bu'du anil haqq, al-bu'd an manhajir rasul sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun yi nisa daga gaskiya, mutane suka yi nisa daga tsarin Ubangiji, mutane suka yi nisa daga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi nisa daga tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗaga musulmai da dama, wataƙila mu ce kashi 60, don ba zai zama 50-50 ba, kashi 60 na musulman wannan arewacin da muke rayuwa, na farko ba su karanta addinin ba. 60 daga cikinsu, ina gaya ma, kashi 40 ne suka yi karatu, in ma an samu kashi 40 ɗin. To tun da ba su yi karatun ba, to za su yi nesa da abin da ya shafi gaskiya. Domin sai ka san abu kake iya practicing nasa. Idan baka san shi ba, ba zai iya yiwuwa ba kai practicing nasa, saboda dama asaliyan ma baka san shi ba. Karatun addini ya yi ma wannan al'ummar nisa. Yanzu kun ga an cika masallacin nan, ku yi haƙuri, an cika masallacin nan saboda wala Allah an ji wani baƙo ne zai zo, shi yasa za a cika. To wannan yanzu kawai ita ce babbar makasudi, kuma ita ce babbar niyya. Wala Allah idan mun tafi tsakanin magariba da isha akwai littafin da ake karatu wataƙila. To idan akwai littafin da ake karantawa, ka kwatanta jama'ar da suka haɗu a nan da jama'ar da kuma suka zo suka haɗu don wannan karatu. To kaga tun daga nan ai ina ganin kamar sannan ba duka ba ne waɗanda suka zo ɗin za su iya riska. Ku ba shi guri mana ya zauna, ku ba shi guri ya zauna. To mun gaisa lafiya, an gane? So mun to ku ba shi guri ya zauna ya ta kallo na. Ku ba shi guri ya zauna saboda zai tsayar da mu. An gane? So kaga kenan wannan lakcar da zamu misali awareness ne kawai za ta wayar da kan mutane ne, amma in kana son karatu yadda aka sa littafi aka saka shi a nan, sai ka nemi littafin ka zo ka zauna, wato ai ta yi. Kaga wannan shi ne zai baka tarbiyya da tsaruwa cikin abin da ake son ka tsaru. Amma wannan kamar wayar da kai ne kawai za a yi wa mutane sai a tafi. Al'asulu shi ne mutane su yi karatu. To wannan nisa da suke daga tsari ya ba da matsala. Wannan ya sa samari da yawa, samari da yawa
ولا يحيطون بشيء
Samari da yawa sun zamanto cewa
إلا بما
wato ba sa iya karanta ma wani abu na addini da yawa. To wanda ya kasa karanta abubuwa, ta yaya abin zai yi tasiri a ransa? To mutane sun yi nisa daga tsarin su koyi ilimi. Abinda muka ba ma dama da ƙarfi shine ilimi na sana'a, ilimi na boko. Shi ma yanzu ina gaya muku mun ci baya. Matasanmu da yawa sun ci baya, sun sare. A jami'a ɗin korarsu ake. Wani yana da carry over da yawa, daga nan ya kasa. Wani secondary ne failure. To shi yasa za ku ga gayyar ta zama gata gata nan, tana da yawa amma ba za ta iya samar da amfani. Nisa daga tsarin Ubangiji, nisa daga karanta littafin Allah, nisa daga tsari na sunnar Manzon Allah yadda ya rayu da kuma tsarin yadda sahabbai suka tafi. Idan an yi ma wannan abun nisa, to taɓarɓarewar al'umma ya faru, domin dukkan abin da zai iya sadar da su ya haɗa su da alheri suna nesa da shi. To nisantar mu da gaskiya ya yi yawa a wannan zamani. Har ma wani karin magana wani lokacin ake ana cewa wato duk wanda ya riƙe gaskiya ba za a yi da shi ba. Idan haka al'umma ta dawo cewa duk wanda ya riƙe gaskiya ba za a yi da shi ba, ko gaskiya ba ta ci, to mun shiga uku. Da gaske ne, saboda kaga duk turmutsin lahira da duk abin da Allah ya tanada cewa yau mai yanfa'u sadiqina sidqu, in an zo lahirar nan gaskiya ce kadai za ta amfani masu ita, duk sauran a za a shafe su. To abin da zai amfane ka a lahira, ta yaya zai kasa amfanar ka a duniya? Ba zai yiwu ba. So mun yi nesa daga gaskiya. Ka kalli tsarin auratayyar mu yanzu, ka kalli yadda ake neman auren, ka kalli tsarin sana'o'inmu, ka kalli tsarin kasuwanninmu, ka kalli tsarin dukkan wata mu'amala na zamantakewa ma da ake a auratayya, ka kalli yadda ake bukukuwa, ka kalli yadda ake wato neman auren. Babu kunya, babu tsoron Allah. Ko wani yayi zai yi aure, yana da ɗan hali, wai yana ta tunanin yadda za a iya samo wani mutum tun daga Afirka ta Kudu ba, Afirka ta Kudu ba fa Najeriya ba, wa akwai wani gwanin garaya a ciki, so yake a ɗauko shi a zo a yi garaya ranar aurensa. Na ce masa, tunda kana son mai garaya kuma shi kake son ya jagoranci aurenka, da Allah ka ɗaga hannu da ni da ke mu yi addu'a, idan Allah ya ba ku ‘ya'ya, Allah ya sa ku haifi mai garaya. Sai ya ce wai baya so. Na ce, ya baka so? Baka san akwai masu alƙur'ani ba a garin ku? Ba masu alƙur'ani da za ka iya su shiga cikin halinka duk albarkar ƙur'anin nan? Kana kuma musulmi? To yanzu wannan misalin da na bayar haka fa auratayyar take tafiya. So tun da matasa suka yi nesa da gaskiya, suka yi nesa da alƙur'ani, to kuwa dole komin tsiyarsu, ko yaya suke so, sai sun yi kusa da wani abu da yake kishiyar alƙur'ani. Ai wa hadainahu najdaini ne ko? In dai ba wannan hanyar ta Allah kake kai ba, to kuma dole akwai wata hanya ta shaidan wanda dole za ka rayu a kanta. Haka ne? Haka ne ko? To saboda haka kaga kenan dole tsarin ya zamanto tsari ne na marasa daɗi, marasa kyau. Kuma Ubangiji al'asulu ya halicce mu ne akan shari'a. Fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Allah cewa wannan fitrar ita ce wacce na kaki dan adam akan ta. Har ma annabi ya zo na cewa kullu maulud yuladu ala fitra. Duk wani abun da ka sani an haife shi, an haife shi ne akan addini.
Illa anna abawahu, sai dai iyayensa, abawahu fa aka ce iyayensa biyu, su mai da shi pagan, su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba nasare. Daga nan an samu taɓarɓarewa kenan. Idan iyaye suka kasa tsayawa, to za a samu matsala. Su matasan nan da duk ake waɗannan abubuwa, ga su nan dai masha Allah tabarakallah an taru. Amma fa duk da haka ina gaya muku, da ni honorable ne da an fi haka cika. Wallahi billahi, da dai honorable ne zai zo. Honorable din ba sai mun ambata ba, honorable ka san shi, ko dai honorable wane ko honorable wane, da shi ne dai zai zo. Haka ne? Shi yasa 'yan siyasan nan nake gaya musu, dan Allah su saka tsarin addini da al'adar da suka gada ta kunya da iyaye da kakanninsu. Matasan nan in an tara su, ko saƙo ɗaya ne su isar a gurin. Amma fa babu. Yanzu kun ga idan an gama wannan abun ko? In an gama za mu rufe, sai mun maka addu'a. Allah ya ma kaza, Allah ya shiryar da kai, Allah ya yi wane, Allah ya baka aljanna, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya tsare ka, duk sai an dinga irin waɗannan addu'o'i. Na sha faɗi ina cewa kullum harkar shiga aljanna sauƙi gare ta, amma kullum harkar taɓewa ta fi kowace wahala. Amma kuma abin da zai baka takaici sai ga matasan nan sun fi ɗaukan harkar wahalar. Yanzu misali, kamar yanzu ina jin kamar a labarai ana ta cewa yanzu ana World Cup. Kamar jiya nake jin a labarai haka ana cewa World Cup, har wani fili da ne dan latti ban kashe rediyon ba, na ji ana ta magana, akwai ma masu sharhi, waye mai sharhi akan wasanni zai zo ya sharhi, to sai na kashe rediyon. To wannan da kake gani yanzu in ba a sa ba, sai a zo a saka daidai lokacin da ko za a yi sallah ko wani abu da zai amfane ka, ko kuma a samu wani ya share wani fili ya kafa muku TV sai ku zauna, kuma ba za ka kalla ba sai da kuɗi. Saboda na sha gaya muku cewa duk harkar da za ka shiga wuta sai ka biya kuɗi. Harkar wuta ba za ka je ka shiga wuta haka salin alin ba, ba zai yi ba, sai ka biya kuɗi. Ko kuna son ba ku misali? Misali yanzu a ce nan stadium ne wani mawaki aka gayyato, ba za ka shiga gurin ba kyauta. Sannan duk yadda kuka taru kuka cunkushe, ba wanda a filin zai ɗaga ya ce ku yi ma annabi salati. Kuma duk inda aka kai aka tafi aka tafi, a ciki za ka rinka jin ihu da ashar suna tashi. Kuma idan an tashi watsewa ba mai cewa Allah ya kiyaye hanya. Kuma za ka kashe kuɗi ka shiga. Kafin ka shiga akwai wani ɗan sanda kila in ka masa laifi ya sa baƙin gilas kuma ya tara gashin baki da bindiga tana nema ta rinjaye shi, nan su ma a cikin yunwa suke. Shi ma bindiga ta zo tana so ta fi ƙarfinsa saboda ga yunwa ga komai, wasu nan suka sa shi ko baya da ya iya. A nan in baka bi ƙa'ida ba ya maka bulala ya cike ka ko ba abin da za a yi. Kuma duk kana neman shiga wuta ne ba shiga aljanna kake nema ba. Duk wanda ka tambaye shi ba zai ce maka ya kama hanyar shiga aljanna ba. Kana neman hanyar da za ka shiga wuta ne, ka biya kuɗi, a zage ka, a maka ashar, a yi ma komai. A nan masallacin kuma idan aka zo ko ƙawa'idi ko ahalari ko wani abu aka buɗe, a fara da yi ma annabi salati, a fara da gode ma Allah, a yi ma annabi salati, mala'ika ya ajiye fuffukensa, ka zauna a kai saboda ka zo neman ilimi, Ubangiji ya saukar maka da nutsuwa, an kare ga lada, tururuwa tana maka salati, kifi a ruwa yana maka salati, yana maka addu'a, kuma a tashi a yi maka addu'a, ka koma gidanka lafiya. Amma ka ce ba shi ka zaɓa ba, wancan da ake dukan shi ka zaɓa, wannan na shiga aljannan ba ka son sa. Kai, Yanzu kai baka gane kayi asara ba? Tambayar ka nake tsakani da Allah malam, baka gane a cikin wannan rayuwar kayi asara ba? Baka gane ba? Ina jin ka gane, sai dai wallahi ba za ka gaya ba, amma wallahi ka gane cewa hanyar da ka bin nan ba ita ce mai bullewa ba, wannan hanyar ita ce ta bullewa. To mutane sun yi nesa daga manhajul haq, tsari na gaskiya, suka yi nesa da tsari na Allah, suka yi nesa da tsarin manzon Allah. To shikenan sai waɗannan abubuwa suka samu zukatansu. To daga nan kuma da waɗannan abubuwa suka kama zukata, sai aka samu fasadul qalbi, zuciya sai ta ɓaci. Yanzu idan kun kula, tausayin mu ɗebewa kullum ƙarewa yake, kusancin mu ga Allah ƙaranci yake, nesantar mu ga inda manzo Allah yake ƙaruwa yake, shashancin mu da lalacewar mu ƙaruwa yake, abokan gaban mu da suke cutar mu ƙaruwa suke, kuma ba ma iya yin komai saboda ba ma kai kishin kanmu. Kun san dalili? Mantawa muka da tsarin Allah, yasa Allah sai mantar da mu kawunan, har waɗanda suke shugabanci a kanmu sun manta da kansu. Wala takunu kallazina nasullaha, kar ku yadda ku zama waɗanda suka manta da Allah. Yanzu a tsarin auren mu akwai Allah tsakani da Allah? In banda limamai da suke haɗuwa kawai a ce sadaki nawa kaza ne, tambaya masa aurenta, ina neman auren wance, auren ka na auren masa akan sadaki kaza bisa sunnar annabi. Daga wannan in ka cire sauran harkoki da duk matasa suke akan auren, babu maganar manzon Allah a ciki, ko akwai? Babu maganar alqur'ani a ciki, babu maganar ka ɗauko rayuwar sahabbai ka sa a ciki, babu maganar ka ɗauko gidan annabi ka sa a ciki. Wannan shine kaɗai in ka gutsure shi a bidiyon, to ba sauran wani abu da yake daidai da sunnar annabi. Kuma a haka dole sai shi kenan Allah dole sai ya baka ɗa na gari, saboda Allah ɗan gidanku ne, kuma jira ma yake ka bashi umarni, ba shi ne zai baka umarni ba, ya ba da nasa umarnin ka ƙi karɓa, manzon ya zo ya faɗi nasa umarnin ka ƙi karɓa. Ka gaya mun ta yadda za a yi kai rayuwa mai daɗi. Allah ya ce idan kuka manta da ni kuka yi watsi da ni, ba shi kenan ba dai, kun bar komai da nace ku yi kun bari ba, kun kama surkulle. To fa ansahum anfusahum, Allah ya ce ni kuma zan mantar da ku kanku. Yanzu da yawa akwai matasa, wasu sun yi shekara 20, wasu 18, wasu 20 da wani abu, amma wallahi har yanzu ba su san inda suka fuskanta ba. Wallahi har yanzu, tunda har yanzu jira yake idan wani zai zo ya sauka airport ɗin nan, wai zai je tara ya sha rana, ya a zazzage shi ko su zagi juna, ya sha wahala, ya kuma dawo gida kuma bai ci abinci ba. Ya zo ɗan ɗan waken da aka ajiye makakarsu sai ya fake ta ya ɗauke. Ya gama harkarsa a can, nan kuma ya zo ya zama ɓarawo a gefe guda, kuma maha'inci wanda ya ha'inci kakarsa. Kuma da zai cinye ya zo a ce la wa ya ɗauka, shiru zai yi. Yanzu kai kana kallon da wannan rayuwar za ka cimma riba, da wannan rayuwar kake ganin za ka tsira, kuma har kullum a hakan din kana bi kana cewa sai an yi, ai an yi kam, kai ne ba kai ba. Wanda kake cewa sai yayi shi ya hana ka ilimi, wanda kake cewa sai yayi wataƙila shi ya shayar da kai ƙwaya, wanda kake cewa sai yayi nan wataƙila shi ya ɗora ka a rana ka sha wahala. Ga gonakan kakanninku nan baka nome ba, kuma ka ce noma ba za ka yi ba. Masu ƙoƙari daga cikin ku shine sun yi NCE, kullum ya zo ya rinka saka hannu a aljihu yana tsewa yayi zanzaro saboda NCE, NCE yana yaudarar kansa. Ni wallahi ba zan je gona ba, na aikin ai kamar wanda bai yi makaranta. To makarantar da kai mai ta tsina na maka tun da kai Ka gaya mun abin da ta tsinana maka. Ana noma ka samu kuɗi, ka ƙi ka yi. Ana sana'a ka ƙi ka yi. Ana karatu ka ƙi ka yi. An kai ka makaranta ka gudu. An kai ka wajen sana'a ka ƙi. An kira sallah ka juya baya. Ha, to ka gaya mun ila aina tatawajja, zuwa ina ne ka fuskanta kai, ina ne makomarka? So idan ka tattara waɗannan abubuwa, shikenan matakinka na farko al-bu'du anil haqq, zaka nisanci gaskiya. Duk inda ka ga masu gaskiya zaka nisance su. Haka magana take. Na biyu kuma abin da zai same ka shine, tunda baka da wani abu da ka girka wanda zai taimaki rayuwarka ka tsira da addininka da mutuncinka, babu karatu, babu sana'a, babu addini, to abin da zai faru shine aklul haram. Za ka yi ta cin haram. Ita kuma haram ba ta taɓa ba da kwanciyar hankali ba. Duk inda ka ga haram ba ta ba da kwanciyar hankali. Kowaye yake ɗaukan haram ba ta ba shi nutsuwa. Wanda ya kasa talle yake yi, a fili yake cewa a zo a yi, yana son mutane su ji shi, yana son mutane su zo ko? Wanda yake son ya ɗauka fa, shi ma tara mutane yake yana cewa ku zo zan yi sata. Ɓuya yake? Ɓuya yake ko ba ɓuya ba? To duk wanda kaga a ɓoye yana satar idanun mutane ba da kwanciyar hankali, munafiki ne. Sai haƙuri, ba gaskiya ba ne? Kana son ka yi zina, za ka iya zuwa gidan baban budurwa ka ce masa, assalamu alaikum baba, lafiya lafiya, wallahi zina nake so na yi, ka bani yarka. Za yi? Wanda yake son ta da aure, mutane zai tara masu kima masu daraja, a tura gidansu, a ji a samu babanta a ce to wane ya gani kuma yana so, kuna son izini. Da Allah, da wanda ya zo yana son ya yi zina, da wanda ya zo yana son ya neman aure, kowa wanda gol yake son cimma? A'a, kololuwar dai ka san inda za a je, shi ma bai son ya aura din, can din dai aka miƙa, ko ba can ba ne? Can aka miƙa, amma nasa wannan ta halal ne, da kwanciyar hankali da dattawa, wasu har da rawani da manyan riguna, har da tahowa da ɗan goro dan farin ciki da kom, amma fa an san abin da za ka yi, wallahi an sani. Kai ko munafiki da ka buya a bayan katanga a cikin tafasa, me kake son yi? Haram ɗin ka za ta kwantar ma da hankali? Ba za ta kwantar ma da hankali ba. So duk wanda yake ta'ammuli da haram baya samun nutsuwa, kuma zai nakasa masa zuciya, zuciya za ta lalace. Daga wannan ka nisanci gaskiya, kana cin haram, to sai fi'ilul ma'asi. Duk ayyukanka kuma an yi wasa za a yi ta ganin su a matsayin aikin zunubi, aikin sabo a nan kake, aikin bin Allah ba za ka zo ba, duk abin da ya shafi Allah baka nan, abin da ya shafi sabo shikenan. Mutum ne ba za ka ga sai ya bar abu mai amfani. Wasu masu sana'ar ma ga shagonsa ga komai zai rufe, amma zai tafi kallon abin da ba zai tsina na masa komai ba, kuma zai yi wa zunubi. Haka ne? Saboda fi'ilul ma'asi sun abin nan shi. Daga wannan sai istima'ul Muharram, kunnenka ba zai ji alqur'ani ba. Istima'ul Muharram, duk abin da aka haramta shi kake bi. Wani yanzu da zaka buɗe wayarsa kaga abin da ake yi. Yanzu ban sani ba ko wani bala'i da ake ta magana ya fara daga Kano, yanzu ya fara ya shigo. Yara 'yan ƙanana da ba su balaga ba su ake loda ma batsa a cikin waya, rinka ganin gaban mace da gaban namiji ana saduwa iri-iri, kuma dan tsabar cima addini mutunci da istihza'i da izgili, idan wannan abun ya kai minti 10, to minti 1 na farko da wa'azin wani malami ake buɗe, za a rufe shi kuma da wa'azin wani malami. Dabarar su shine kai uba ko ka kunna wa'azin zaka fara ji sai ka ɗauka abin kirki ne. Wannan wace irin matsala ce? Kuma ƴaƴanmu ne malam ake ta yin wannan.
Wallahi ina gaya muku matakan da muke ciki za mu gamu da kaskancin da ba a tsammani. Wani kullum lissafinsa shine, to ai kafirai suna can suna rayuwa ba tsanani ba komai. Ba haka ba ne. Kai mumini da kai yadda kace Allah manzanka ne, ai manzan Allah manzanka ne, Allah Ubangijinka ne, Alqur'ani littafinka ne, ka yadda ka yi accepting. To kai in kai sabo, in kai wasa, Allah sai ya jarabce ka. Ai annabi cewa yi jarrabawar ma tana zuwa ne akan kowanne da irin nasa matakin imani. Yace annabawa su suka fi kowa samun jarrabawa. Dan me? Saboda imanin su. To saboda haka za mu fuskanci kaskanci. Kuma ina gaya muku waɗannan matasan wallahi ko su gyara ko 'yan dattawan da suka rage ana ɗan kallon su ba a wulaƙanta su, idan suka mutu kaskancin da za ku karɓa ya wuce da duk kuke tsammani. Ba ka karatu, mukaman gwamnati ba naku ba ne, ba za ku samu ba, ba ku sana'a, kamfanoni ba za su hulɗa da ku ba. Talauci shi kuka saka a gaba, da shashanci da batsa da abubuwan da suke munana. Ka gaya mun yadda za a yi kaci nasara da wannan. To daga nan abin da zai faru, hatta kunnenka amanar da Allah ya ɗora maka haramun za ka rinka sauraro da shi. Banda wannan kuma na biyar da zai cika zuciyarka shine annazuru ila haram. Za ka yi ta kallo zuwa haram. Duk wata tasha da take nuna addini, duk wani rediyo da zai yi wa'azi, duk wani abu ba za ka saurara ba. Saboda haka abin da ka fi so shine kallon haram. Duk wannan abin nan YouTube da ake buɗewa na malamai da wane ne da karatun Alkur'ani da sauransu, kai ba shine damuwarka ba. Kiɗa shine damuwarka, ya maka tsatsa a cikin zuciya, ka zama munafiki can tagarya, kamar yadda dan Mas'udu ya faɗa. Dole sai ka zama munafiki, ba za mu gaskata ka ba, za mu gaskata dan Mas'udu. Saboda haka sai ka zama irin wannan. Saboda haka kallo idanuwanka kullum abin da suke kalla haram, aikinka ma'asi sabo, tafiye-tafiyenka ka ne sanci gaskiya, abincinka haram. To ina ka miƙa? Zuciya dole za ta ɓaci. Na gaba da wannan shine asdiqa usu, abokanka duk ba mutumin kirki. Daga wanda za a ce ku je ku tare wani, ko sai wanda za a je ku fasa gidan wani, ko kuma sai wanda za a je ku yi ƙoƙarin ku ga cewa kun yi wani abu, shikenan ku yi shaye-shaye, ku yi abin da duk za ku yi, ku yi wani abu mummuna. To shikenan yanzu ka tattara abubuwa guda shida a zuciyarka, dole su bata ma zuciya. Ita kuma zuciya ita ce santa wanda Ubangiji yake kallo. Yanzu abubuwan nan guda shida da muka ambata su suke cikin zuciyarka. To na bakwai da zai zo maka shine al-inhiraf. Dole ka karkata daga tsarin Allah. Shikenan sai ka tashi daga bawan da Allah yake so, sai ka zamanto aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairi. Duk inda aka ganka to ba za ka zo da alheri ba. Barna ce. Ina kuka je? Mun je wuri kaza ne. Daga ina kuka fito? Daga wuri kaza. Ina za ku je? Duk gurin da ka lissafa babu kirki a ciki. To ka samu inhiraf. To daga ka samu inhiraf, ka karkace ba tsarin Allah. Abu na takwas da zai zo maka shine al-ghafla an zikrillah wal Qur'an. To duk abin da Alqur'ani zai faɗa yanzu kai gafili ne, rafkananne ne akan sa. Duk abin da ya shafi ambatan Allah to baka buƙatar sa. To shikenan wanda ya zamanto haka to ya gamu da matsala. Dukkan abubuwansa sai su zamanto at-tafriq fil fada'il. Wani shine abu na gaba kenan. In an kira sallah ba za ka yi ba, saboda shargallanka watakila sallar ma ka daina yin ta. Wai wani mai ƙoƙari ne watakila za a ce ya haɗa su da daddare ya yi. Wani daga cikin ma matasan ya zamanto sallar ma yanzu ba ita yake yi ba. Shaiɗan yana yaudarar sa yana cewa kana da lokaci, Saboda asalin zurriyar ku ana samun mai shekara 80 a ciki, kakan kuma sai da ya 85. Shaidan da yake gaya ma wane ne ɗinka shi kuma shekararsa 60, 70, kai kuma yanzu kana da 30 ko 20 wani abu. Saboda haka shaidan yana gaya maka kana da lokaci, ci gaba. Matsalar da zaka samu, kana cika shekara 40 a cikin sabo, in ba a yi sa'a ba da wuya ka dawo, ka tafi kenan daga nan har jahannama. Wallahi idan ka wasa ka tafi kenan. Saboda haka kuma da hankali. Daga nan abu na 10 ko na 11 da zai same ka shine tulul amal, dogon buri. Yaushe aka yi zaɓen waɗannan da suke kan gadon mulki yanzu? 2019 ko? 2023. To tun daga wancan lokacin an samu matashin da ko matasan da shekara 3 nan da suka wuce ba abin da suka shuka, wai jira suke 2027 ta zo kuma za su sake kafa rumfa su saka posta su zauna. Jama'a, ba haka ba ne? Baka je gona ba, baka gama makaranta ba, baka yi sana'a ba, baka bi iyayenka ba, baka sallah da mutane, duk abin kirki baka yi, wai kana jiran 2027. Tulul amal, dogon buri, ba abin da zaka samu kuma. Da Allah, ba a samun irin waɗannan a cikin mutane? Da yawa ma daga cikin matasanmu abin da suke yi kenan. Madadin tun da an yi wannan harkar, sai ka gona, nemi sana'ar da za ka yi, kama malamin da za ka yi. Jama'a, an ba ku ilimi tsakanin magariba da isha, yanzu ɗaiɗai ne masallatan da ba a karatu. Ka zo ka zauna a wannan lokacin tsakanin magariba da isha, minti 30, 40, an baka matsala guda ka gane ta, Allah yana farin ciki da kai. Ba za ka yi ba, duniyar ba ta samu ba, lahira kuma ba za ta samu ba. Sannan kuma abin da kake jira din bai yi ba. To shi kenan, idan ka kai wannan matsayin, ka tozarta farillai, ka tara waɗannan abubuwa guda 11 ko 12, dogon buri ya hana kai ibada. To abu na gaba shine adamur rahmatu bil khalq. Ba mutumin da a duniya zaka ji tausayinsa kuma. Shi yasa za ka ga ana ta kashe mutane, saboda waɗannan abubuwan su suka taru. Su karan kansu matasan a tsakanin su kashe juna suke. Adamur rahama bil khalq, ba za ka ji tausayin kowa ba a rayuwa. Har uwarka wallahi ba za ka ji tausayin ta ba. Ana samu masu kashe iyayensu ba? Waɗannan abubuwan ne suke faruwa. Daga nan babu tausayi, duk wanda ka samu za ka kashe shi. Akan ₦1,000 wani ya zo a bakar mota ya jefa, kai ka kama shi ya kama, kun yaga ta bata muku amfani ba, kuma kun soki junanku da wuka. Zuwa ina? Wallahi matasa, ku mai da hankali. Ko kuna so ko ba kwa so, mu ne masoyanku. In ka ga dama ka yarda da ni, in ka ga dama kar ka yarda da ni, wallahi ni ne masoyinka, don ni nake gaya maka duniyar ka yadda za ta kyau da lahirarka. In ka ga dama ka yi watsi da ni, ka bi duk wanda kake son ka bi, amma sai ka gane kuskuren ka. Lokaci zai. Na 13 abin da zai same ka shine na ƙarshe akan ɓacin zuciya, shine adamun nazarul awaqib lil amr. Duk wani al'amari da zaka shiga baka nazarin ƙarshen sa me zai jawo maka. To daga lokacin da ka kammala ka zamanto haka yadda muka faɗa, yanzu baka tuna ƙarshen al'amarinka, ya lahira za ta zame maka, ya tsufanka zai zo, me zai biyo, duk baka wannan, saboda ayyukan zunubai zuciya ta ɓaci. To shikenan ka gama halaka. Ai dai ka gane ko? Hatta ƙarshen al'amarinka baka tuna shi. Me zai zama maka a rayuwa baka da wannan, baka tuna ƙarshen al'amarinka. Wannan shine abubuwa guda 13 waɗanda suka shiga zukatan matasa, wanda a yanzu da yawa daga cikin su san ƙarshen al'amarinsu ba. ‘Yan kaɗan ne daga cikin suka san ina ne makoma, balle su yi addini, za su mutu. Ya rayuwa za ta kasance, bari ne sana'a, ya za a yi bari ne karatu, ya za a yi bari ne addini, ya za a yi bari in gina in ji tausayin iyayena, ya za a yi bari zumunci na zamanto.
Saboda kana tunanin ƙarshen al'amari. Duk waɗannan abubuwan da na lissafa, waɗanda waɗannan abubuwa 13 suka taru masa, baya tunanin ƙarshen al'amarinsa. Saboda haka idan ka zo za ka gaya masa gaskiya, ba za ku shirya ba, don ba wannan ne damuwarsa ba. To wannan kenan abu na ɗaya. Na biyu shine salahul qalbi. Me zai gyara ma zuciya? Na san kana da buƙata, amma inda gaske kake yi, wallahi billahi abubuwan da zan ambato wallahi za su gyara ma zuciya. Su ma abubuwa ne kamar 13 ko 14 za su gyara zuciyar ɗan adam ya zamanto nagartacce. Abu na farko da malamai suka ce, qira'atul Qur'an ma'a tauba, karanta alqur'ani tare da tuban abin da ya faru a baya. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk wannan shargalle da muka ambata da tsarin can da ya kashe ma zuciya, ya ɓata maka zuciya, ka tuba. Idan ka tuba, rungumi alqur'ani, saboda alqur'ani yana saita zuciya, yana gyara zuciya, yana saka tunanin ɗan adam ya zama kyakkyawa. Shi yasa ma Allah ya ce in za ku karanta shi ku yi ta da tadabbur. Qur'ani yana saita maka rai. Wannan kuma shine abin da mutane suka yi nesa da shi, wasu daga cikin matasa. Abin da zai baka mamaki, masu ƙoƙari fa za a taru a masallaci, in dai an yi sallah an gama, mutum uku ko huɗu su shigo sallah, sai ka rasa liman, sai jayayya ta tashi a tsakanin wuce mana, ya kai wuce, a kai ma wuce, kai baka ga ban da hula ba, to ba da sharadi ne sai da hula za ka yi limanci. Duk mafaka kake nema saboda baka iya komai ba. Abinda Allah ya turo ka duniya ba shi ka koya ba. Kama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, baka ɗauke shi ba. To ka tuba zai gyara ma zuciya, ka rungumi alqur'ani. Daga cikin abin da yake gyaran zuciya, malamai sun kawo wani abu, taqlilul akl, ka rage cin abinci. Ka rage cin abinci. Imam al-Ghazali yana da magana akan wannan cewa hatta Imam Shafi'i ma ya maganganu, yake cewa wanda duk yake son zuciya ta rinka functioning, tana tunani, ƙwaƙwalwa tana karɓa, ya rage ƙoshi fal. Ka rage ƙoshi, basirar ka ta fi tashi, abin da kake son ka kama ya fi abin nan, kuma jikinka ya fi lafiya da wannan. Abin da ke gyara zuciya, ƙoshi yana sa zuciya ta ta bacci, bacci yana kashe zuciya idan ya yawa. Wani abu daga cikin abin da zai gyara ma zuciya shine qiyamul layl, tsayuwar dare. Ita kan ma annabi cewa yayi sharaful mu'min qiyamuhu bil layl, girma da daraja da ɗaukaka na mumin ya tsaya da daddare ya rinka sallah. Ba wannan kadai ba, ya ce tana sa lafiyar jiki, tana kore shedan, tana yafe shafar da zunubai. Wannan shine ya kamata ka kama ka yi. Banda wannan ya ce addu'a, ka yawaita addu'a cewa Allah ya shiryar da kai. Ka yawaita addu'a. Wani ladubban addu'ar da addu'ar duka baya yi. Zai fita ne ma daga gidansu ba a ma sani ba, ko babansa bai san inda ya tafi ba, mahaifiyarsa ma ba ta sani ba. In ka fita baka ban kwana, baka cewa na tafi, saboda gurin da zaka je ba gurin kyau ba ne, dan haka ba za ka yi ban kwana ba balle a tambaye ka. Amma na kirki ai zuwa zai ce baba zan fita, sai baban ya ce Allah ya kiyaye. Wannan addu'ar ba za ta faɗi a banza ba, baka ma gane yadda za ka ci duniyar ba. Duk abin da kai kuma a ce Allah shi albarka, ka gama. To amma wannan ma ba za ka yi ba, saboda haka ka yi addu'a akan Allah ya shirya. Tunda a can zama da munanan abokai yana ɓata zuciya, a nan kuma suka ce majalasatu salihin, zama da nagartattun bayin Allah, To yana gyara ma zuciya. Luqman yayi wata magana, yana cewa jalis qauman yazkuruna Allah bi ta'ati. Dan sai yake gaya ma, ka zauna da mutanen da suke tuna Allah, suke ambatan Allah da yi masa da'a. Idan rahama ta sauka kana ciki. Wala tujalis qauman la yadhkuruna Allah bi ta'ati. Kada ka zauna da mutanen da ba sa ambatan Allah, ba sa bin Allah. Idan musifa ta sauka za ka kasance a cikin su. Muna ji wani lokacin ana hira da mutane a rediyo, matasa ne yawanci, ko wani shiri da ake gani gawa ne suna yi a rediyo, za ka ga yawanci masu munanan halin an kama sun shiga hannun 'yan sanda. Mai kai? Ya ce sata muka yi, mun fasa gidan wani ne, mun shiga mun ɗebi kaza, mun ɗebi kaza. Yanzu ta kure, ba lahira ba kuma ba sai ka yi wannan karatu a hannun ɗan sanda, ko ba ka da daraja, ba ka da kima. A'a, mun yi mata fyaɗe ne, a'a, shaye-shaye muka yi, a'a, mun duk ana ji, matasa ne kuma duk yawanci. Sai a ce masa to yanzu ga ka a hannun 'yan sanda, me kake son ayi? Sai cewa yana son ayi adalci. Wani adalci za a kai azzalumi? Kai sata ka ce ayi adalci, wani adalci za a maka? Kai zina ka ce, kai shaye-shaye ka ce wai sai rinka cewa wannan na farko ne, shi bai taba yi ba, a yi haƙuri. Shi yasa na ce muku zunubi bai taɓa kwantar da hankali ba, ta da hankali yake. Na mana cewa lokaci yana karatowa, kun san na ce muku ba za mu abin nan ba ne. A'a, nan garin ku ne aini, kuma ko ba garin ku ne kai ma ba za ka zauna a nan sai gari ya waye. Za ka tafi, don in an jima nan kowa za a fara fita, sai ga mutum kamar yana da uzuri kuma da gangan ya fita ya tafi, saboda ya ga abin yayi yawa. Haka ka bari ana marmari mu tashi. As-sumt amma la ya'ni, ka rinka yin shiru akan abin da ba zai amfane ka ba. Yanzu dole ne sai ka yi comment a Facebook. To me yasa kake shiga kake ta comment? Wani ya je yayi zunubin da ba shi kenan ba, yanzu ka zo ka ɗauka kana rubutu akai, wai wa ya saka? Kamar ma kana gaya wa mala'iku ne, ni ma na yarda da abin da ya faɗa, ko lahira aka je to ni ma ina ciki. Comment ɗinka kenan. Ai ba wani abu ba ne, duk wanda ya comment ya yarda ne. In dai ba hana mummunan aikin kai ba, ka goyi baya ne, to kana cikin waɗanda suke wannan al'amarin. Saboda haka za ka ga mutane suna ta comment akan abin da bai dace ba. Kai shiru akan abin da ba zai ma amfani ba. Ibtiadun an ahli al-fisq, kai ƙoƙari kai nesa da mutane fasikai. Idan kana son zuciyarka ta gyaru, duk inda ake fasikanci ka bar wannan gurin. Za ga mutane sun fi son tarurruka na batsa, tarurruka na ashare-ashare, ba su cika son tarurruka na addini ba, ba su cika son haɗuwa a masallaci ba. Ko juma'a ne sai ga mutum ba zai zo da wuri ba, sai an mala'iku ma sun gama tattara alƙaluman su, kowa ya rufe littafinsa, shikenan shi sai ya zo an yi raka'a ɗaya, shikenan zai tafi. Nan ma duk da haka ana huɗu ba yana surutu. Har yau ce rubba musallin, inji annabi, annabi ya ce da yawa ma masallata la khaira fihim, ba alheri tattare da su, kuma suna sallar. Wallahi ku kiyaye kanku da sha'anin Ubangiji. Ka rinka neman kuma abin nan wato halal, yana daga cikin abin da ke gina zuciyarka ta zamanto kyakkyawa nagartacciya. Sannan ifsha wato ijtinabul munkarat, abubuwan ayyuka ka nesance su, munanan ayyuka, abin ki wanda shari'a ba ta so. Taron yan wiwi ka daina shiga, taron masu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da wane ne duk ka daina, masu yin waɗannan ka daina sauraron su. Wurin da ake zagi ana sabon Allah ka yi nesa da gurin. Taron dara ko karta ko games wanda ba zai ma amfani ba duk ka nesance su. Da wannan ne zuciya take kyau. Sannan na goma, alqulwatu bin nafs. Idan ka kwanta da daddare ka fara tunani, yanzu yau in na mutu a daren nan me zan gaya ma Allah? Domin dole Allah zai tambaye ni. Na wuni ina sabo, ina abubuwan da na ga dama, yanzu ka kwanta akan gadonka kai kaɗai ka zauna ka yi tunani da zuciyarka, idan ka mutu me zai biyo baya? Kuma zai iya yiwa ka mutum ai. To me za ka gaya ma Allah? Ka rinka zama kana wannan.
Duk abin da za ka yi, abu na 11 shine al'ilmu bi anna Allah yara. Ka saka ma zuciyarka cewa Allah yana ganin ka, ko ba za ka kubuta daga hannun Ubangiji ba. Na 12, ka yawaita ma iyayenka biyayya, birrul walidai. Duk lokacin da ka kyautata ma iyaye, su abin da za su yi maka sai Allah ya albarka. Ka gama wallahi, kuma Allah albarkar zai maka. Ka rinka ziyartar makabarta, ka gane cewa mutane ne anan, kuma kai ɗaya ne daga cikinsu. Zai sa zuciyarka ta rinka wani tunani. Ko baka je makabarta ba, ka ziyarci marar lafiya, ka ga yadda yake fama, ka rinka tunani akan ƙarshen al'amuranka, wata rana kai ne baka da lafiya. Waɗannan suna gyara zuciya idan ɗan adam zai kalle su. To a gurguje saboda lokaci ya karato, ga wasu abubuwa shine na uku waɗanda ya kamata ka tarbiyyantar da ranka akan wannan. Na farko malamai suka ce ka tarbiyyantar da kanka da kanka, ko a maka tarbiyya akan yin gaskiya, saboda gaskiya za ta amfane ka a duniya, za ta amfane ka a lahira. Kada ka yadda ka zama maƙaryaci. Ka tarbiyyantar da ranka akan amana, wanda in aiki aka ɗauke ka za ka cika amana, in a shago kake yaron wani za ka tsare amana, in an baka mata za ka tsare amana, duk abin da ya shigo maka za ka tsare amana. A nan tattalin arzikinka yake. Allah ya shar'anta tsare amana saboda tana tattala tattalin arzikin ɗan adam. Allah ya saka gaskiya a cikin rayuwa saboda duk wanda ya gaskiya yana samun cin nasara a rayuwa. Ko ɗan kasuwa ne yake gaskiya zai ci nasara. Duk ɗan kasuwan da yake ƙarya ba zai ci nasara ba. Kowace gwamnati in tana gaskiya za ta ci nasara. Kowace gwamnati in ƙarya take ba za ta ci nasara ba, faɗuwa za ta yi. Wannan ƙa'ida ce a rayuwa. Duk wanda ya riƙe gaskiya zai cimma nasara. Duk wanda ya tsare amana zai cimma nasara. Ka yi tarbiyyar kanka da kanka alal amali wal jidd. Ka koyi aiki, ka koyi sana'a, ka koyi aiki, kuma ka yi aikin ƙwarai, ka rinka dawwamuwa kana aiki. Kada ka zamanto kasalalle, aikin ka yawo a gari, yawo a anguwa, ɗaukan agwagin mutane, ƙetare katanga, satar mashin, ka wabce wayar mutane. Wannan ba za su kai ka ba, ba inda za su kai ka. Saboda idan ka wabce wayar wani, masu maka mummunar addu'a su suka fi yawa. Domin yana da wahala yanzu a masallacin nan yadda muke a cike, a ce wani ya ɗauke wayar wani, ka samu wani ya ce Allah ya masa albarka. To me za a fara? Sai dai a ce Allah wadaranka. To daga nan ka shiga uku. Saboda shaidar mutane Allah yana karbanta. Ko mutuwa kai aka yi maka kyakkyawar shaida, Allah yana karba. Manhajus salihin wani littafi ne yace idan mutane suka yi maka yabo bayan ka mutu, Allah zai ce na karɓi shaidar ku, ni nawa da na sani yana mummunan aiki ba ku sani ba tunda ba ku taba gani ba, nawan na yafe kuma na karɓi naku. Kai yanzu idan ka mutu ana maka mummunan magana, ka shiga uku. Duk inda jama'a za su taru su yi maka mummunar magana, to ka shiga uku. Duk kuma yawanci barayin nan da suke sata ba wanda yake ba musu. So shi yasa idan ka kalle su, ko ka yi kidnapping ka tara kuɗi ka yi komai, amma in an ganka dole za a ganka a wulakance, ba mutuntaka a ciki, ba zai yi ba. So haka rayuwa take tafiya. Ka yi aiki tukuru na addini da na rayuwar duniyarka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum, waɗanda suka yi ƙoƙari zan shiryar da su, in ji Allah. Abu na hudu shine alal ilmi wal amal, ka dage da yin ilimi. Anan ne ake cin nasara. In kai ilimi kai aiki, to anan ne ake cin nasara. Amma in ka zamanto kasalalle, to ba inda za ka je. Kai tarbiyyar ranka akan san ƙasarka. Wannan ƙasar yanzu mafiya yawan ƴaƴanta ba sa ƙaunarta. Mu gaya mu kanmu gaskiya, da yawa ba sa yi ma Najeriya tsammanin wani abu. Wani ma cewa yake ba za ta gyaru ba, bai haɗa baki da Allah ba, bai taɓa tambayar Ubangiji, bai san me zai faru ba. Makka watakila ta fi haka a wancan lokacin kafin zuwan Annabi, amma Allah ya gyara ta da manzo Allah. Ko ku in kuka sa kyakkyawan zato da kyawawan addu'o'i da kyakkyawar manufa, za ku cimma nasara. Ana inda zanni abdi.
Allah ce ni ina nan a inda bawa na yake zato na. In zaton ku zan gyara, zan gyara. Amma in zaton ku kullun ƙasar lalacewa za ta, to kuna nan akan zaton ku, ni ma ina bin bayan ku. Haka za ku yi.
Saka maranka kai tarbiya ala tawqiril kabir, duk wanda ya girme ka ka girmama shi.
Da yawa ba sa girmama iyayensu, da yawa ba sa girmama malamansu. Kaga ɗalibi a jami'a yana zagin lecturer, kaga ɗalibi a kaga matashi a anguwa yana zagin liman, wanda shi ya ma uwarsa sallah fa, wanda watakila shi ya raɗa masa ma suna, amma yana rubutu yana zagin sa. Dole ka saka soyayya akan magabatanka, ka girmama su, waɗanda suka fi ka shekaru. Ai furfura manzo Allah ya ce tana da kima, amma yau mun zamanto ba haka ba. Limamin da yake jan ka sallah kana zagin sa, limamin da in babanka ya mutu ko kai in ka mutu watakila shi zai tsaya kan ka ya ta maka Allahumma gafirhu warhamhu, amma zagin sa kake. Wannan wace irin al'umma ce ba ta da mutumin da yake da mutunci? Ai daga nan ka san inda muka fuskanta matsala ce. Dole ka tarbiyantar da kanka akan cewa ka girmama manya. Abu na bakwai shine alar rahmatu war ra'fa. Ka yi kanka tarbiya akan cewa zaka ji tausayin kannenka, zaka ji tausayin makwabtanka, zaka ji tausayin iyayenka, zaka ji tausayin malamanka, zaka ji tausayin duk waɗanda suka yi mu'amala da kai, zaka ji tausayin su, ba za ka zalunce su ba. To idan ni na ɗauka haka, kai ma ka ɗauka haka, za mu rayu cikin soyayyar juna. Na takwas shine alal mawaddati wal ihtiram. Ka tarbiyyantar da kanka za ka ƙaunaci ɗan uwanka musulmai, ba ka son wani abu ya same shi. Yau ko a Facebook ɗin idan ka kalla, za ga an kafe hoton malami ana zagin sa, ko za ga an kafe hoton wani yana addini ana masa izgili, duka dai ga su nan, kuma mai yin shi musulmi ne. To wallahi a gyara. Na tara shine alal akhlaq. Ka yi ma tarbiyyar kanka akan ɗabi'u nagartattu. Ka bincika tarihi, ya manzon Allah ya rayu, ya ɗabi'unsa suke, ya girmansa, ya yake ganin mutane, ya yadda ya haƙuri da rashin cutar da mutane, da ya haƙuri da cutarwar mutane. Duka ka kalli waɗannan, ka yi tarbiyyar kanka akan ɗabi'u nagartattu. Na goma shine na ƙarshe, ka san kana da ƴan uwa waɗanda za ka sadar da zumunci, waɗanda za ka yi zumunci da su, waɗanda za ka kula da al'amarinsu. To idan mutane suka zama haka, to shikenan Allah zai musu dukkan abin da suke so. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza muku ba sai kun canza. Abu na ƙarshe shine, na saba faɗan su kuma zan sake maimaita muku anan. Duk mutumin da yake son ya samu lahira, da kuma duk mutumin da yake son ya samu duniya, da kuma rayu a duniya lafiya, ya je lahira ya tsira da mutunci, to ya riƙe abubuwa guda uku. Abu na farko, addini. Bayan da za a yi ka tozarta in ka riƙe addini, ba zai yi ba, saboda na Allah ne, kuma wallahi Allah sai ya kula da kai. Na biyu, ilimi. Ba wanda ya isa ya jefar da mai ilimi. Duk inda rayuwa ta kai, duk inda aka kai, sai an nemo ka da ilimin ka. Ka riƙe wannan. Abu na uku shine sana'arka. Duk inda ka kai sana'arka, manyan mutane za su yi hulɗa da kai saboda sana'arka. Matasa, ku riƙe abubuwa guda uku: addini, ilimi, sana'a. Idan ka rasa dukkansu, to sunanka bawan wani ne kawai, ba za ma ka zama bawan Allah ba, domin ba ka yi bautar da za ka zama bawan Ubangijin ba, ba ka yi ilimin da za ka haɗu da Allah ba, ba ka yi sana'ar da za ta tsare maka mutunci ba ka gamu da Allah lafiya. A cikin al'umma baka da mutunci don baka da addini. A cikin al'umma baka da mutunci don baka da ilimi. A cikin al'umma baka da mutunci saboda baka da sana'ar da za ka yi. Da za na Umar ya ce, in na kalli matashi mai kyakkyawan jiki, mai aikin ka? Yace babu, sai in ji darajarsa duk ta faɗi a idanu. Saboda haka matasa, wannan shine abin da za mu gaya muku. Kuma ni dai daga nan yanzu idan na tashi kawai Ka bani guri kawai in tafi abuna. A kar ma in na fita za ka tsare ni wani waye waye waye. A abin da aka ce in zo in yi na yi, sauran wata magana duk ba taka bace. Abin da ya kawo ni na yi shi, ba za ka tsare ni ba. Kawai in an tashi kowa ya kama gabansa. Ana gaya muku gaskiya ne, kowa ya kama gabansa wallahi. Kuma na gaya muku abin da zai amfane ku, ka je ka zauna ka yi tunani ka aiwatar. Amma yawan gaisuwa kawai sai ka gaisa da ni, wannan ba wani abu. Local champion ne ni, kar ka ɗauka wani abu ne wannan, ba wani abu a ciki. Kun dai gane ko? To shikenan, bari kuma a tashi in ga wani sai zai mun kaza da kaza. Karfi nake da shi, gabar gani na haka. Wallahi kai wasa kai karo da ni zaka ji a jikinka. Lafiya ka ba su lafiya ya Allah. Ubangiji, waɗanda suke da shi ka taya su riƙewa, waɗanda ba su da shi ka ba su ya Allah. Waɗanda suke makaranta, Ubangiji ka taimaka musu wajen karatunsu. Masu sana'o'i daga cikin matasa, Allah Ubangiji ka tallafa ma sana'o'insu. Waɗanda ba su da aiki, Allah ka ba su. Iyaye da suke cikin gida, muna roƙon Allah Ubangiji ya ba su ladan tarbiyya. Kasar mu Allah ka zauna mana da ita lafiya. Ubangiji muna roƙon ka ya Allah ka sa mu gama lafiya, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mu duk inda muke ya Allah. Ka sanya albarka cikin gidajen mu, ka sa albarka cikin dukiyar mu, ka sa albarka cikin ilimin mu, ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka saka albarka cikin rayuwar mu gaba ɗaya ya Allah. Ubangiji ka amsa mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.